To insha Allah, malam, da farko za mu so ku faɗa mana sunan ku haka.
Sunana Abdullah Muhammad.
Na'am, insha Allah mun ga ana ta dai gabatar da tafiya maza da mata haka. Za mu so a ɗan faɗa mana dalilin fitowar a taƙaice.
Eh to, a ɗan taƙaice dai wannan tafiyar ya samo asali ne tun kusan shekara 61 na hijiran Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi daga garin Makka zuwa Madina. Wato a kusan shekara ta 61 an samu canji wato a yanayin tafiyar da al'ummar Annabi, wanda Imam Husaini, wanda jikan Annabi ne, ɗan ‘yarsa Fatimatu Zahra, ‘yarsa, shi ne ya fito domin tabbatar da adalci. Abin da ya faru a wannan lokaci shine al'ummar musulmi sun tsinci kansu a wani mawuyacin hali, hali na zalunci. Sai Imam Husaini ya ce a matsayinsa na jikan Annabi zai taso ne domin har yana faɗa yana cewa litalabil islah, dan ya samu gyara al'ummar kakansa. Wannan shine asalin fitowa. To lokacin da ya fito sai aka tare shi a wani gari da ake cewa Karbala, aka kashe shi da iyalansa. A cikin iyalansa wanda suka rage, wanda mata ne da maza da basu fi biyu ba, da duk basu da lafiya, su ne aka gangaro da su daga wannan sahara ta Karbala har zuwa wani gari da ake cewa Damashq. A zamanin yanzu shine Damascus, wanda yake a garin Syria. To wannan shine muke kokawa da irin waɗannan wahalhalun da iyalan gidan Annabi suka sha tun daga Karbala zuwa Damashq, insha Allah.
To daga nan ina kuka yi haka?
Eh to, insha Allah daga nan za mu je Zaria ne wajen Maulan mu Sayyid Zakzaki, mu taya shi jaje na.
Yanzu haka yana Zaria kenan?
Eh, insha Allah.
Sai na bi zuwa Malam Zakzaki yana Zaria?
A yana Abuja, amma da yake an saba zuwa Zaria ne, to insha Allah wanda kuma za su je Abuja suna can kan hanya Abuja, insha Allah su ma suna tattakawa.
Insha Allah yanzu wani kira za ka yi ga ka ne matashi, zubabban matashi, kuma ka fito don Imam Husaini, wani kira za ka yi ga sauran matasa?
Eh to, kiran da za mu yi da matasa ba zai wuce ɗaya zuwa biyu ba. Na ɗaya shine wannan kira ba na 'yan Shi'a ba ne kawai, ba na musulmai ba ne kawai, kai har ma Kiristoci sukan taka irin wannan takawan, saboda me? Adalci ake nema. Kuma yanzu da yanayin da ƙasar mu take ciki yanzu, ba abin da muke so fiye da adalci. Saboda haka zan kira ga matasa irina su fito, domin da matasa ne ake tabbatar da adalci. Insha Allah.
Insha Allah muna godiya.
Insha Allah. Assalamu alaikum.